Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai wasu abubuwa da mafi yawan mu ba mu cika tadabburin tasirin da suke da shi ba a lokacin da bawa yake neman kusanci da Ubangiji, a lokacin da bawa yake so Allah subhanahu wata'ala ya karɓa masa addu'o'insa. Kuma gaskiyar magana suna da matuƙar tasiri da muhimmanci a wurin samun ijaba. Wasu lokuta ma za ka ga yadda wani hadisi ya nuna cewar kusan ma Allah bai damu da irin mutanen da suke irin wannan addu'o'i ba, saboda akasin abubuwan da za mu faɗa a cikin abubuwan da muke son mutane su lura da su a kai, musamman shine tadarru'i da kuma ƙanƙan da kai. Ana son lokacin da bawa zai roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna tadarru'an wa khufiya, ya nuna tadarru'i, ya nuna ƙanƙan da kai, kuma yana mai alamun tsoro. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Za mu ga yadda Allah subhanahu wata'ala yake bayani daga cikin su bayi fa idan za su roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala suna ainihin ragaban, suna masu kwaɗayi zuwa ga abin da suke nema a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala, wa rahaban kuma suna masu fargaba, wa kanu lana khashi'in, kuma za ku ga a wannan lokaci zuwa gare mu suna masu khushu'i, suna masu ƙanƙan da kai. Yau wani abu da zan buga misali da shi, yau a ce za ka je ka ga mafi girma daraja a idonka ko shugaba daga cikin manyan shugabanni da ake ganin girmansu, ba mamaki in za ka je za ka kyautata shigarka, za ka je da ladabi, za ka je da tarbiyya, za ka je da tadarru'i. In ka zo gabansa za ka nuna ƙanƙan da kanka, saboda kana neman yardarsa, kana neman amincewarsa, kana neman ya ɗauke ka kai mutum ne kamalalle. To na tunanin ka kai yanzu fa a gaban Ubangiji kake. Ana so a ga mutum da tadarru'i da ƙanƙan da kai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Idan kun tashi roƙon Allah subhanahu wata'ala, ku roƙi Allah kuna masu yaƙini, kuna masu sakankancewa da samun ijaba. Fa inna Allah la yastajibu min qalbin ghafilin lahin. Domin Allah subhanahu wata'ala fa baya karɓar addu'a mutumin da yake marafkani. Kana roƙon Allah kana wani kallace kallace, kana roƙon Allah kana taɓe taɓen waya, kana roƙon Allah kina kallon TV ɗinki. Ana son mutum ya nuna tadarru'i kawai ka koma zuwa ga Allah 100%. Balantana a ce mutum yana wasa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Tsammanin ku Ubangiji ya halicce ku ne da wasa ko dan wasa, kamar ku ba za ku mutu koma zuwa ga Allah ba. In mutum ya zo zuwa ga addu'a to kana gaban Allah ne, kana gaban Ubangiji subhanahu wataala. Ana so a same ka da tadarru'i da ƙanƙan da kai da nuna cewa gaban Allah kake. Wannan yana da tasiri, yana da tasiri a cikin addu'a. Bayan bagi an yazur da'i da'afahu, ana so ga wanda zai roki Ubangiji a lokacin da ya zo zai huskanci yana so ya roki Allah subhanahu wataala, mutum ya bayyanar da ainihin rauninsa, ƙanƙan da kansa, wanki sarihi baina yadai rabbahu, da nuna tadarru'in mutum, ƙanƙan da kan mutum, da duliya da tsuya, nuna alamun cewar a shi fa gaban Allah subhanahu wata'ala yake, to kafin ya fara addu'arsa. Wa huwa Zakariya alaihi salatu wassalam, haka annabi Zakariya tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yazharu da'afahu, lokacin da yake so roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya bashi abin haihuwa, haka ya zo kankan da kansa. Wa Zakariya iz nada rabbahu rabbi anni rabbi la tazarni farda wa anta khairul warisi. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. To wannan kuma za ku ga yadda Annabi Zakariya alayhi salatu wassalam ya kankan da kansa ya koma zuwa ga Ubangiji, ya nuna cewa gashi a wannan kuma muka dawo ma still a cikin Suratu Maryam inda ke cewa rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Allah ni gaɓoɓina duk ƙasusuwa na sun raunana, washta alar ra'su Shayba, kuma kaina duk furfura ta furfuto min, ta furfuto min gashi. Shine yake roƙo Allah bashi abin haihuwa, yake roƙo ya Allah walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya Allah kaka sa in zama marashin rabo game da ainihin karɓa addu'o'inka.
Ana so mutum ce Allahumma la taj'alni bi du'aika ashqiya, ya Allah kada ka sanya ni daga cikin bayinka marasa rabo idan su roƙe ka a ce baka amsawa ya Rabb. Ana so lalle mutum ya samu tadarru'i. Wannan rashin tadarru'i ne yana sa ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala ya zama to baka samu ijaba ba. Ba kuma kowa ne yake lura da irin wannan ba. Akwai kissar wani Annabi Musa alaihi salatu wassalam, in ban manta ba, ya fita sallar roƙar ruwa shi da al'umma baki ɗaya. A ɗabi'a da wuya a ce manzannin Allah sun fita irin wannan yanayin fita a ce ijaba bata zo ba. Ba sa barin wurin ruwa ma Allah yake saukar da su. Aka je aka yi sallah ta roƙon ruwa, aka yi abin da duk ake yi na addu'o'in sallar roƙon ruwa aka yi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ba su ga ruwa ba. Sai Annabi Musa ya munajaci da Ubangiji cewa gashi mun roƙi ruwa da bayinka ka shayar da mu ya rab, dabbobi duk komai yayi fari. Sai Allah yake gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ba zan saukar da ruwa a cikin ku ba saboda akwai wani mutum guda daga cikin ku wanda yake laifin da shi Allah yake fushi da shi. Saboda haka Allah ba zai yi ruwa ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dawo ya yi kuwa ga mutane, ya ce masu ya ku jama'a, duk wanda ya san daga cikin mu yana yin abin da Allah ba ya so har ya zama dalilin da Allah subhanahu wataala ya ki saukar mana da ruwan sama, muna roƙon alfarma dan Allah ya tashi daga cikin mu ya bar cikin mu saboda Allah ya saukar mana da ruwa. An ce yadda ake nunawa akwai wani wanda yana zaune a wurin, sai kawai irin kamar ya jawo abin kansa, kamar a ce abin da Larabawa nan suke sa, ko kuma a ce wani abu wanda ya jawo kamar zanin mayafinsa, irin ya rufe kanshi, ya noce kai. Shi ma wani sirri ne, zan duba bayanin sa daga baya. Baya irin noce kai haka, kwatsam can ba a tantance ba, kawai sai Allah kuma sai ga ruwa. Sai Annabi Musa alaihi salatu wasallam ya ce ya Ubangiji, ka ce a cikin mu akwai mai laifin da yake maka laifi, sakamakon wannan laifin ne yasa ba za ka yi mana ruwan sama ba. Yanzu kuma gashi babu wanda ya tashi daga cikin mu, kuma gashi ya Rab ka sake sauka mana da ruwan sama. Sai ya ce eh, ai lokacin da kai wannan jawabi, shi wannan bawan din da yake min abin da bana so ya ji jawabinka ya kama shi, sai ya yi nadama, ya tuba, ya koma zuwa ga Allah, ya nemi gafara ta kuma na gafarta masa. Sakamakon haka sai Allah ya saukar da ruwan sama. Sai Allah su sai Annabi Musa alaihi salatu wasallam yake roƙon Allah, ya ce to ya Rab, nuna min wannan bawa naka wanda zunubin shi ya sa ka jinkirtar da ruwa daga gare mu, yanzu kuma da ya tuba Allah ka karɓi tuban shi, karɓuwar tubansa kuma ka sauka mana da ruwan sama, wani bawa ne mai wannan kima? Sai ce sanda yake min laifi ya ai ban nuna maka ba, ban sanar da ku ba, daga ni sai shi ne. Saboda haka yanzu da ya tuba ya koma zuwa gare ni, da haka nan ma ba za ku san kowa ne ba. Wannan kuma shi yana karantar da cewa ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji, kuma yana karantar da fallar tuba. Amma ku gano lalle tabbata yadda malamai ke bayani, za ga aka ce ya irin kamar ya rufo kanshi, irin ya irin alamun ya rufo, irin za a ce ko sun rufo zani. To wannan za ka ga ko kai kanka a ce ka sa irin ko abin larabawan ka ɗan rufo kanka kaɗan ka koma ga Ubangiji, za ka cewa kamar ka ɓoye ne a ɓoye, kamar daga kai sai Ubangiji ne. To abin da ake nema a cikin addu'a kenan. Wani yana da tasiri amma ba kowannen mu ne yake ganewa ba. So gaskiya rashin wani yana daga cikin abin da ke sa su lokuta mutane a ci ba su ganin ijaba. Mutum yana roƙon Allah, in ba ka da lalura ta kafa ba, ya zaka mimike kafafunka a cikin masallaci? Zai kasance zaka ga wani yanzu yana cikin masallaci sai ka mimike kafafuwanka. Ai shi almusalli yunaji rabbahu, mai sallah fa yana munajati da ubangijinsa. Da ka je masallaci ai ka je mutum ya bar komai nasa ya koma zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala ne. A wani lokaci ana so a samu alamun tadarru'inka da kankan da kanka da tarbiyyarka da ladabi da bai kace ka zo gaban Allah subhanahu wata'ala kana neman kusanci da Allah. Kuma ko da a ɗakin ka ne, malamai na cewa in ba mutum na da uzuri na kafa ba, ba a cika son ma mutum mai kafarsa tana kallon alƙibla ba, sai dai in kana da lalura. A babi na tadarru'i, a babi na tarbiyya, yadda yanzu ba za a ce shugaban ƙasa ya ce yana biɗarka ba, yana neman ka ba, ka zo fada shi ka mimmiƙe kafafu, ba za ka yi wannan ba. Za ka yi duk alamu na cewa kai ka zo gaban babban mutum. To in ka zo gaban babban mutum, mutum irin ka, me tunaninka idan ka zo gaban Allah subhanahu wataala? Da fatar Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya yarda da mu, kuma Allah ya karɓi raunin mu. Akwai wata addu'a daga cikin addu'o'in da mun ambace su a kwanakin baya wadda ke nuni zuwa ga tadarru'i gaba, tadarru'in ba zuwa ga Ubangiji. Zan yi ta wannan addu'a, babbar addu'a ce, ta da fata Allah ya amsa mana. Allahumma inni da'ifun faqawwi fi ridaka da'fi wa khudh ila alkhair bi nasiyati واجعل الإسلام منتهى رضا. اللهم إني ضعيف فقوني، وإني ذليل فأعزني، وإني فقير فارزقني، واكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.